Sallallahu ala nabiyil karim. Malamai na, shugabanni na, manyan shugabanni na a gwagwarmaya, malamai na a gwagwarmaya, yan uwana daraktoci na ita wannan ƙungiya da coordinators na wannan ƙungiya daga local government 30 na jihar Katsina da sauran jama'a da suka halarci wannan taro ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zama wajibi ne in ce wani abu saboda na taso tun daga jihar Kano na shigo don taron nan, amma da ya kamata in ƙyale a haka, saboda da farko malamai sun ba da magana a bisa mahanga ta addini, wanda shi ne abin alfaharinmu, shi ne kuma ginshiƙin rayuwarmu, addininmu. To malamai sun yi magana, ba abin da ba su faɗa ba a wannan wajen, kuma sun wayar da kan mutane. A zamanance, shugabanninmu na ilimi waɗanda suka shige a gabanmu a wajen gwagwarmaya da ƙoƙarin tabbatar da mutunci da haƙƙin mutane da ci gaban al'umma sun yi magana, kuma sun faɗi maganganu masu yawa kai, wanda sharhin da zan yi zai fi karkata a kan abin da suka faɗa bisa kallon zamani da yadda rayuwa ta kasance a yanzu. Tun da muke Najeriya, ba mu taɓa samun lokacin da aka zo aka ce 'yan ƙasa su fito su yi rijista ta zaɓe ko ta ƙidayar al'umma ko ta wani abu makamancin wannan, a ce an bar mutan arewa a baya ba. Tun daga lokacin Bature har zuwa yanzu, banda a wannan shekara da aka zo magana sabunta rijista. Za mu yi wa mutane hanzari bisa maganganun mutane guda biyu a gurin nan, da malam wanda ya fita yanzu na bayana da kuma dokta yanzu da ke magana. Mutanen arewa sun yi iya ƙoƙarinsu 2015 wajen kawo juyin juya hali ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Sun yi amfani da ƙuri'unsu, sun yi juyin jihadi, sun canja gwamnati a wannan lokaci. Suka ƙaddara, suka kwantar da hankalinsu kan cewar in Allah ya so za su samu tsaro, za su samu kwanciyar hankali, za su samu ci gaban tattalin arziki, za kuma su samu sauƙin rayuwa. To a inda suka yi kuskure shine abin da Malam Yusuf ya faɗa. Shi shugaba, ba ka zaɓar shugaba ka koma ɗaki ka kwanta ka ƙaddara cewa zai maka duk abin da kake so, ka yi kuskure. Abin da ya sa kaga an zauna an yi constitution a ƙasa, an yi three arms na gwamnati, aka ce ga mai yin shari'a, ga mai yin doka, ga mai kuma gabatarwa, saboda kar a bar mutum ne son zuciyarsa irin jaye shi abin da ba shi ne daidai ba. To abin da muka yi kuskure a wancan zaɓen da muka yi shi da muka yi zaɓe, sai muka koma gida muka kwanta muka ce ai mun zaɓi nagartattun mutane za su yi mana duk abin da muke so, wanda shi ne abin da su Aminu Kano suka yaƙa, Allah ya kansa. Dole sai ka yarda ka koyi naƙi da in, naƙi da in. Idan ba za ka zo ka ce naƙi ba, to tabbas za ka gamu da wulaƙanci da wahala ta rayuwa a mulki na demokuraɗiyya. Abin da yake sa mulki na demokuraɗiyya ka samu ci gaba, ka samu biyan buƙatar ka, shine yayin da ka zaɓi shugaba, ya yi yaƙi neman zaɓe, ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Yana fara shugabanci kaga ya tashi daga abin da ya faɗa, ran da step na farko ba daidai ba, alamar ka tashi ƙalubalance shi, ka ce ba haka muka yi da kai ba, ban yadda ba. Kana faɗa masa haka, to gobe ba zai sake decision ba, sai ya kalli gefensa, ya kalli hagu, ya kalli dama, ya kalli gabas, ya kalli baya, sannan zai ɗauki hukunci, sannan ya ɗauki abin da zai. Amma sai muka je muka zauna, aka ƙara mana kuɗin man fetur, muka ce a'a, ai ɗan annabi maza ne ya ƙara kuɗin man fetur nan, gyara za a yi, muka shiru. Aka kuma ƙara mana, aka ƙara mana kuɗin wutar lantarki. Yanzu malam yake yi muku izina da ƙasar Sudan. Abin da ya kawo matsalar Sudan ba juyin mulkin ba ne. Kwabbai 3 aka ƙara a kan biredi, biredi da ake cin abinci da shi, biredi da ka sani a nan wanda muke bread. Burodi ne aka ƙara masa kamar sile 3 a kansa. Shi ne mutanen suka zanga-zanga, sai suka cire shugaban da ya kai shekara kusan 20 yana shugabancin ƙasa, shi ne Janar Albashir. Sile 3 a ƙara. A yanzu nawa ake sai da burodi a Najeriya? Nawa ake sai da burodi ɗan naira 15 da ake canza? Nawa yanzu ake sai da shi? Saboda haka Wannan al'amarin, idan muna son gyara, shine da farko mu dubi mutanen kirki mu zaɓa. Ta yaya za ka san mutumin kirki ka zaɓe shi? Ka duba tarihin rayuwar mutum, me ya yi a rayuwarsa a baya. Idan ka kalli me yi a rayuwarsa a baya, da wannan za ka yi hukunci ka zaɓe shi. Kuma kana zaɓarsa sai ka sa ido, da ka ga ya yi abu ba daidai ba, ka tashi sai ka ce baka yadda ba. Wannan zanga-zangar da kuke cewa kuke kallon kamar abun muhimmi ba ne a demokuraɗiyya, jigo ce. Kamar yadda zaɓe ke jigo a demokuraɗiyya, haka zanga-zanga cikin lumana, ka fito ka nuna gwamnati kuskurenta ko ta ba daidai ba, yake shi ma a cikin al'ada. Don haka abin da muke kira ga mutane, kowa ya je ya katin zaɓe. Kuma abin da muka gani a baya, mun gano a inda muka yi kuskure, mu zo mu zaɓi mutane. Ina so in kira ga babban murya a nan gurin, kada wani mutum ya zo dinga cewa da kai wai akwai wata jam'iyya da wadda ko ba jam'iyya ba, da jam'iyya da ba jam'iyya ba. Kullum mutane za ku yi zaɓe a ƙasar nan, ku tsaya ku zaɓi mutane ba jam'iyya ba. Ku zaɓi mutane ba jam'iyya ba. Duk a inda ku ga mutumin kirki, ko a wata jam'iyya yake, ku je ku kewaye shi, ku masa yaƙin neman zaɓe, ku zaɓe shi, domin ƙuri'ar taku ita ta mai da wancan jam'iyyar babbar jam'iyya. Saboda haka yawan mutane shi ne kasuwa, ba tare da rumfuna ba. Ku tsaya ku zaɓi mutane na gari, kuma komai nagartar mutum kuka zaɓe shi, yana yin ba daidai ba, ku tashi ku dakatar da shi. Komai nagartar sa ga ya zo da abu na son zuciya, ku tashi sai ku yaƙe shi, ku ce ba ku yarda ba. Kuma kamar yadda injiniya ya faɗa, kana buƙatar shugaban ƙasa jajirtacce, amma a yanzu a halin da Najeriya take ciki, matsalolin mutanen Arewa, kaso 70 na matsalarsu matsaloli ne da ya shafi gwamnoninsu da 'yan majalisunsu da ciyamominsu na ƙananan hukumomi. Da farko, talauta ƙananan hukumomi da aka yi, gwamnoni su kwashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi su je su zauna su abin da ransu yake so da shi, suka jefa ƙananan hukumomi cikin mummunan talauci da rashin abin yi. Shi ya ba wa wannan fitina da muke fama da ita a ƙauyukan mu gindin zama a ƙananan hukumomin. Sannan rashin ku kuma mu mutane mu zauna mu zaɓi mutanen kirki a majalisun jiha, shi sa muka ƙare gwamnoni suna ɗorawa suna naɗa mana 'yan majalisar jiha. Saboda haka suna kawo wanda ba su san kansu ba, ba abin da ya dame su jama'a. Ka ga su, ni ɗin nan a gabana wallahi ba na zo muna zauna wani gwamna muna hira da shi, speaker na majalisar sai zo ya sa gwiwa a ƙasa ya tsuguna ya gaida gwamnan, ya zauna kan kafet yana kallon mu muna hira da gwamnansa, speaker na majalisarsa. Saboda ya kawo wanda bai san kansa ba, bai san kujerarsa ba, dama kawo shi don ya masa yasa yasa yasa. To me ya janyo wannan? Mu ne ba mu tsaya mun zaɓi mutanen da ya kamata mu kai majalisa ba. Idan muna da mutane gogaggu a majalisa da za su yi dokoki da za su inganta rayuwarmu da tattalin arzikinmu da iliminmu da harkar lafiyarmu, ba yadda za a yi gwamna ƙwaya ɗaya zauna yadda yake so, rana ɗaya za su taru su tsige shi kuma ya tsinku, ba abin da za a yi. So da haka dole sai kun tashi kun sa ido akan su waye shugabanninku a ƙananan hukumomi, su waye shugabanninku a majalisun jiha, sannan su wa za ku tura Abuja. Duk gurin nan na san kowa yana kallon talabijin, yana kallon program da ake da gabin na National Assembly. In ka kula yanzu, za ka ga duk lokacin da majalisa take gudanarwa, za ka ga kaso 1 ne ko 2, baya kaiwa 2 na 'yan majalisa suke cikin majalisa. Kaso 2 gaba ɗaya ba sa ma zuwa majalisa, sai lokacin da za a je a sa hannu a sa kuɗi ya karɓa shiga aljihun kowa, sannan za a ga sun je. So da me ka tura mutumin da ba zai iya wakilta ka ba? Me kake tsammani? Bari in ba ku misali guda biyu. Wannan speaker ne na majalisar Najeriya gaba ɗaya ta ba da wannan labarin. Ya ce mun zo wani kwamiti na foreign affairs, Committee on Foreign Affairs. Ya ce sai aka zo aka zauna da Turawa daga America da Ingila da European Parliament. Muka zauna muka fara tattaunawa. Mu 10 za mu wakilci Nigerian National Assembly a zama, sai mu tara muka zo, saura guda ɗaya. Ashe guda ɗayan da aka ɗauko mana wani memba ne daga garin Sakkwato, wanda da ya shigo wurin nan hankalin shi speaker sai tashi, saboda ya san idan aka tambaye shi cewa waye wannan ya shigo, ko shi ya tashi gabatar da kansa, ba zai san me aka gaya masa ba. Kun fahimci me nake nufi? Da ya shigo ya zauna da a cikin wannan Turawa, wani zai ce, "A who is this man in?" Bai san me ya ce masa ba.
Balle tashi ce ni ne wane. Kaji na da na biyunsu, akwai wani gwamna ya zo yana sasanta 'yan takara a jiha, a ƙananan hukumomi, ana kai 'yan majalisu, 'yan majalisar tarayya. Sai aka zo wani local government, kai sai na ma faɗi local government ɗin, Goronyo local government. Sai aka zo ana ƙoƙarin sasanta ciya wanda zai tsaya House of Reps da chairman. Rigima ta rigima, kowa ya ke tsaya sai zan yi kuwa. Sai wani mai hoto, mai ɗaukar hoto a gidan gwamnati, wanda irin ɗan jagaliya ne na siyasa, da aka gama zaɓe aka ci gwamnati, sai je samo kyamara, sai yake bin gwamna za shi unguwa yana ɗaukar hoton gwamna. Shi kenan sai zama shi ma cikin hoton masu ɗaukar hoton gwamna. To shi ma ɗan wannan garin ne. Sai ya dubi waɗannan mutane a gaban gwamna, sai ce su kowane local government suna sasanta kansu, amma ko kun ka sasanta kanku, mu local government a ce mu kaɗai ne ba mu sasanta kanmu ba. Sai gwamna ya ce, au, kai ma fa ɗan Goronyo ne, na baka takarar. Yanzu yawa mutanen Goronyo adalci? Bai musu adalci ba, bai musu adalci ba, bai tura mutumin zai wakilce su ba. Ka tura musu wanda ba zai ji me ake faɗe ba, ba zai faɗi abin da yake faɗe ba da sauransu. Sannan kuma na samu wani abu mai tada hankali, shine a kan kunan jihar Katsina, a nan jihar Katsina aka bani wannan experience, kuma wannan abun bai fi wata 8 ba da yin abu akan maganar direct or indirect election. Sai na zo ina maganar zancen a bar mutane su yi direct primaries ɗinsu. Sai wani babban mutum a jihar Katsina sai ya same ni, sai ce, "Sharif, muna da problem da direct election." Na ce, "Me problem ne?" Sai ce, "Ni dan jihar Katsina, ce kuma dan jam'iyyar APC ne." Na ce, "Ok." Sai ce da ni, a jihar Katsina muna da members sun 15 ne ko? Su 15 ne members na House of Reps ko? Sai ce out of members 15 na Katsina, ce only guda biyu ne a cikin za su iya rubuta maka bill, su je su karanta a majalisa, su kuma su defending ɗin wannan bill ɗin. Yace uku in ka sa su a ɗaki kai musu training na kwana 10 za su iya zuwa su karanta, amma ba za su iya defending ba. Yace ragowar 10 kuma gaba ɗaya ba za su rubuta ba, ba za su karanta ba, ba za su defending ba. To how come za a ce jihar Katsina, jihar da duk arewa ba garin da ya ɗan boko, a North West gaba ɗaya ba garin da yake da ɗan boko na jihar kamar jihar Katsina? To ya za a ce a jihar Katsina ce wai ba wanda zai represent jihar Katsina, sai wanda ba zai iya kare jihar Katsina, jihar arewa gaba ɗaya a National Assembly ba? Me amfanin duk yawan mu nan a ce ba za mu iya samu zaɓi wanda zai iya represent ɗin ya kare mana interest ɗin mu ba? So da haka abin da muke kira gare ku, kowa ya je koya. Wannan gwagwarmayar ta sai mun canja ƙasar mu, sai mun mai da ƙasar mu waje mai daɗin zama da kowa zai zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wallahi ba za mu daina ba, kuma wallahi, wallahi cikin yardar Allah sai mun yi nasara. So da haka ku je ku ƙuri'a. Kuma a ƙarshe zan kira ga abu guda ɗaya gare ku, kamar yadda na faɗa muku, kamar yadda yake ya faɗa. Duk mutumin da aka zo aka ce da kai ga wani shi ne ɗan takara, ka tsaya ka kalli tarihinsa. Domin shi yanzu mutumin arewa ba abin da yake nema, so yake kawai samu wani shugaba ne zai zo ya tsare min rai, dukiyata da mutunci na. Shi ne kullum yanzu abin da mutum arewa rage masa, ba ma infrastructure yake nema ba, titi ko asibiti. So yake ma a tsiran da rayuwarsa, ya zama to zai zauna a gidansa lafiya, zai iya zuwa gona lafiya, zai iya tashi daga Katsina ya tafi Malumfashi, ya wuce ya tafi Funtua, ya tafi Zamfara ba tare da yana fargaba ba. Wannan shi ne babban musibar da mutumin arewa. To duk wanda aka kawo maka sai ka auna ka gani, da kake cikin wannan masifar, ka taɓa ganin sa ya fito ya tsaya a tare da kai a matsayinsa na jagora ko a matsayin shugaba ko wani babba a ƙasa? Ka taɓa ganin sa ya fito ko kalma ya yi akan halin da kake ciki? Duk mutumin da kaga bai taɓa tsaya maka ba a cikin wannan halin, kar ka yarda da shi, munafiki ne, wallahi ba zai taimake ka ba. In ka zaɓe shi ma zai zama bawan mutumin kudu ne, zai je dinga mutanen kudu bauta ne kawai. So da haka kar a yaudare ku da cewa a wani ɗan arewa ne, wani ɗan arewa ne. Eh, na yadda wani ɗan arewa ne. Me yayi wa ɗan arewa da muna cikin halin ƙaƙa na kayi muna neman taimako? Ya tsaya tare da mu? Ya yi mana wani abu, yi wani abu da za mu cewa ya damu da halin da muke ciki? Duk wanda bai nuna maka wannan bakan ya zama gwamnati, wanda ya shiga, wanda ya samu gwamnati ya kuma zai zo ya maka wani abu da da bai maka shi ba. So da kar ku yadda a yaudare ku. Na biyu, ku tsaya ku zaɓi mutane, kuma kamar da na faɗa, in kun zaɓa ku tsaya ku jajirce, ku tabbatar da sun yi abin da ya dace. Daga kun sun yi kuskure ku tashi ku ce ba ku yarda ba. Wannan shine saƙo na gare ku.
Saboda haka ina fatan Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sa mu ma mu gyara halayen mu zama mabiya na gari, ya kuma shiga cikin al'amarin ƙasar nan. Godiya ga dukkanin shugabanni da suka samu halartar wannan taro da kuma dukkanin jama'a da kuka zo. Saboda haka wannan saƙonni da muka ajiye muka bayar, ya kamata kowa ya ɗauka kai shi gaba. Duk wanda sun ga local government su je su gaya mutane ga abin da aka faɗa, ga abin da injiniya ya faɗa, ga abin da malam ya faɗa, ga abin da dokta ya faɗa, kowa ga mutane don kowa ya je samu katin da ya sa. Na gode, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba mai dorewa da shugabanni na gari. Na gode.